Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Ad-darsul khamis, darasi na biyar, tarbiyatuhu sallallahu alaihi wasallam, tarbiyarsa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Tuwafiya waliduhu, mahaifinsa ya rasu, bil Madinati, a Madina, qabla wiladatihi, kafin haifi manzan Allah. Walam yatruk kathirun min al-mal, bai ban masa wata dukiya mai yawa ba. Wa fi sadis, ma'ana mahaifin manzan Allah ya rasa a garin Madina ne, sannan bai ban masa dukiya mai yawa, ma'ana shi ba mawadaci ba ne sosai, shine ma'ana bai gaji wasu abubuwa ba. Wa fi sadisati min umrihi, mazala na ɗan shekara 6, tuwafiyat ummuhu, mahaifiyarsa ta yi wafati. Wa hiya raja'atun min al-madinati, ita tana dawowa daga Madina, fadufinat bil abwa'i, sai aka birne ta Abwa'i, qaryatun baina Makkah wal Madinati, wani gari ne a tsakanin wani ƙauye ne tsakanin Makka da Madina. To a nan hanyar ta rasu, sai aka mata kabari a wurin. Fahadanatu Ummu Aimana, sai Ummu Aimana ta rige shi, alhabashiyata, mutuniyar alhabashiyatu, mutuniyar Habasha, allati warasaha min abihi, wacce ta gaje shi daga mahaifinsa. Wa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, sai kakansa Abdul Muttalib ya riki manzan Allah. Wa atana bihi, sannan ya kula da manzan Allah. Wa kana yuhibbuhu, ya kasance yana tsananin son manzan Allah. Wa yashabuhu, sannan daga ƙarshe ma mai da manzan Allah abokinsa. Wa yashabu fi majalisihi, yana abokantaka da manzan Allah a wurin zama inda ake taruwa a zauna manyan mutane, sai da riƙe manzan Allah ya je da shi wurin. To wannan shine yana nuna yanda ake girmama maraya, ma'ana ba wai kawai don wannan maraya ba ne sai ya zama wulakantacce a. To wannan sai yake nuna da wannan ai kamar ma bai rasa uba ba, bai rasa uwa ba. Shine duk abin da yake so yana mai kai kasali makurar ƙurewa shine wurin da suke zama. To yana zuwa da maza Allah wurin, saboda a san wannan ba zai iya rasa komai a tare da shi ba. Wa fi saminati min umrihi, maza Allah yana cikin shekara ta 8 a cikin rayuwarsa, tuwafiya jadduhu, sai mahaifinsa wannan Abdul Muttalib shi ma ya rasu. Ba da an kafa lahu sanataini, bayan ya riƙe shi shekaru 2. Fa kafa lahu ammuhu Abu Talib, sai ammunsa Abu Talib shi ma ya shi maza Allah, shine baban Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib, shine wannan kafa lahu ammuhu Abu Talib. Wa kana faqiran, shi ya kasance ba mai wadata ba ne. Fa wasa Allahu rizqahu, sai Allah ya ɗaukaka arzikinsa kamar na Halimatu Sadiya mujdibatan, sannan sai Allah mai da garin mai arziki. Shi kuma wannan fakiran fa wasa Allahu rizqahu, sai Allah ya ɗaukaka arzikinsa saboda manzo Allah. Duka wannan Allah yana musu ne saboda manzo Allah, tunda sun rayu a cikin rashin wadata sannan ba su samu ba, amma da hulɗa ta haɗa da manzo Allah tsakani sai ga abu komai ya warware. Fa wasa Allahu rizqahu, sai Allah ya yalwata arzikinsa. Fa shabba sayyidina Muhammad, sai shugaban ma'anar Muhammad ya girma ko ya zama saurayi, shabun fi baitihi, a cikin gidan Abu Talib, ka ahadi auladihi, kamar ɗayan ‘'ya'yansa. Wa kana khairan, maza Allah ya kasance alkhairi a gare shi, wa barakatan, kuma ya kasance mai albarka gare shi, alal jami'i, akan dukkan abubuwan da ya sa a gaba.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.